Shekarar 2026 za ta kama dubban 'yan Najeriya da haraji masu yawa. Daga 1 ga watan Janairun shekarar 2026 ba za ka iya amfani da asusun bankinka ba idan ba ka da lambar TIN, wato Tax Identification Number. Haka zalika, idan mutane ba su farka yanzu ba, miliyoyin 'yan Najeriya za su maƙale a shekarar 2026. Bari in gaya muku tarkon shekarar 2026 da kowa ya shiru a kai. Tarkon shi ne, daga 1 ga watan Janairun shekarar 2026 babu asusun bankin da zai yi aiki ba tare da shaidar TIN number ba. Haka zalika, ba za ka iya gudanar da kasuwancinka ba ba tare da lambar TIN number ba. Babu sabis ɗin kuɗi tare da TIN number ba. Kasuwa ne, ɗalibi, ma'aikaci, mai sana'a ko baƙo da ke zaune a Najeriya, to ka sani cewa fa idan baka da TIN number, kuɗinka maƙalalle sunansu. Wannan ba jita-jita ba ne, doka ce. Me yasa gwamnati ke yin haka? Gwamnati tana yin haka ne don ta daƙile yawaitar kuɗi da ba a san tushensu ba. Yawon kuɗi da babu gaira babu dalili. Diddigin mu'amalar kuɗi a kowane asusu da kuma tura kuɗi. Ba za ka tura kuɗin nan ba sai ka tabbatar ka haɗa shi da TIN number. Ba zai zama sabuwar shaidarka. Ta da BVN, NIN, gwamnati na mai da ƙarfin ikon zuwa TIN number shine mabuɗin jagora. TIN number, wato Tax Identification Number. Ta hanyar intanet ka iya yin rijista da GTB, wato Joint Tax Board, ko kuma TIN Registration Portal. Ka ziyarci ofishin tattara haraji na ƙasa. Idan za ka je domin neman wannan TIN number, ka tabbatar da ka tafi da shaidar zama ɗan ƙasa, wato NIN slip. Za ka nemi takardar biyan wuta, wato bill. Ka tafi da hotonka guda ɗaya, wato passport. Sai shekarar 2026, ku zo ku fara gudu tun yanzu. Da kasancewa da wannan tasha mai suna MGR Broadcast a duk shafukan sada zumunta domin samun zunzurutun labarai da rahotanni masu zafi da zarar mun ɗaura. Sunana Fatima Adam Aliyu daga MGR Broadcast.